Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tantiriya a gidan yari kashi na 34. Masu sauraro, ga maɗauke da ci gaban labarinku wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mai neman ƙarin bayani sai a kira 08037433613. Sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Umma ta ce da Abba, wai ba za ka je ba ne? Abba ya ce, a'a, haka kawai na je na zubarwa da yarana mutunci, wallahi tsab na ji kiɗa zan taka. Kin ga ai girma ya faɗi, ku je ku dai, kawo Basma ne miki renanta. Ta ce madararta tana ɗaki jikin bed. Ya ce to, ya karɓi Basma, Umma ta fita ta tafi tare da su Hajiya ɗagwas an sha gayu. Nela ta sha anko ita ma ta cakare ta zuba kyau kamar a sace ta. Kawai Spark take jira. Ba a daɗe ba, ya zo a mota ana tuƙa shi ya hakimce a baya. Shadda Sky ya saka shigen kwalo ɗin ankon da Naila ta saka. Baya ta buɗe ta shiga gefensa. Yana ta kallon ta ya ce, kin yi kyau sosai. Amarya da ango sun ƙarasa wajen event, suna waje ana ta musu ruwan fix. Sannan aka ba da sanarwar amarya da ango za su shigo. Salon kiɗa aka canza. Amarya da ango ana watsa musu buza suka shiga. Rafiq tuni suna ciki shi da Kamal, Spark ne ya ƙaraso tare da Naila. Riƙe da hannunta suka nemi wuri tare da zama. Kowane tebul da abinci da kayan sha ga su nan. Babbar ƙawa aka kira su Hailat Cikar Gayu. Cikar Gayu ta fito wannan fili ana neman ta. Tun daga jin sunan kowa ya baza ido ya ga wace Cikar Gayu. Cikar Gayu miƙewa ta yi aka yi har ana kallonta. Ta isa gaban MC ta karɓi speaker ta ce, alhamdulillah, saboda farin ciki a bani kiɗan cika. Aka saki sauti, Cika ta yi rawa iya rawa kamar mai ita kaɗai ƙwal ta iya cashewa. Naila ce ta je da ɗan takunta kaɗan tana mata liƙi. Su Hanan ne suka shigo da ƙawayenta suna cin magani. Naila ce ta raɗa wa Cika maganganu sannan Cika ta ce a tsaya da kiɗa, za ta ɗan ba da tarihin amarya a taƙaice. Sai dariya Cika take ba wa mutane domin rawar tata ma ta iya shege ce. Sifika ta karɓa ta ce, na tabbata kowa yana jin Hausa a nan, saboda haka ba ruwanmu da Turanci, Amerika ma uwa ta ta. Aka yi dariya. Tarihin amarya ta bayar a taƙaice a nitse kuma aka tafa mata sannan ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Na san amarya baki gaji siyar da ɗan kunne da tozalin tsofaffi ba, baki gaji siyar da mazari da alli ba, wannan sai ɗan koli. Nela ta ce gaskiya ne wannan. Sannan uwa ta ba ta ƙulla omo ɗan awo cewar Naila. Ba ta da ƙanne ma bare a yi mata fitsarin kwance a mayafi, ko ango ya taɓa jin zarni a jikin amarya sanda yana zuwa zance. Idan ya taɓa ji ya faɗa. Nela ta ce sai dai ƙamshi wallahi. Ye, ‘yan mata suka saki shewa. Hanan ranta ya ɓaci ita da ƙawayenta masu zigata tun a wajen ta fara ƙwalla. Ta ce ba wanda ya san sirrina sai Nela, wallahi wallahi sai sun san sun yi min habaici, sai na lakaɗa wa amarya duka, bari a kawo ta a ranar a gaban mijin nata shege munafiki, ai shi ne ya faɗi sirrina. Nela ta ce sabuwar miya sabon tuwo, me za a yi da tsohon tuwo? Sai dai almajiri wallahi ko a jefa a bola. Cikar Gayu ta ce kainuwa da shan Allah amarya beauty, an gaji arziki gaba da baya, fara mai farar aniya, babu mai ba sabulu, natural daga Allah ce. Haƙora ras ango ka dace. Nela ta ce daga gani ba yunwa a jikinta, kai da ganinta ka san ta sha madara ta ƙoshi, ta yi brush da naman kaza. Yayana ya yi dace, yanzu na san yayana ya auri mace, na tabbata ango ka yi dace domin ka samu mace ta gari wacce za ka samu nutsuwa a cikin gidanka, wacce za ta kula da kai da danginka da duk wani wanda ya shafe ka. Duk ƙawayen su Cika yawanci daga gidan yari suka fito, babu nagari sai ɗaiɗai, kowa shegiyar kanta ce. Shi yasa ba sa jin kunya, ana faɗa za su saki shewa. Cika ta ce, jama'a a gurguje ba mu iya tashin hankali ba, duk da cewa ƙawata Nawara wato Beauty tana da abokiyar zama. Saboda haka zan ɗan yi nasiha ga amarya. Beauty, idan kika shiga ciki kika tashi hankalin ango to kin ci amana ta ni babbar ƙawa. Ko da abokiyar zamanki ta tsokane ki, to ki nuna mata zaren ba kalar yadin ba ne. Ki mata fatan shiriya, idan kuma an yi rashin sa'a tana da motsi a kanta to kar ki sa kishi a ranki.
Ki tsaya iyakar iyawarki na ganin cewa an sada ta da asibitin masu rangwamen hankali. Ba mu ce idan ta taɓa ki ki ƙyale ba, a'a, ba mu gaji haka ba. Ba ruwanki da tsokana, amma ana cewa kule ki ce cas, amma a wajen mai gida. Ye ayyiriri sai Cika, lalle a nuna mata gidan kaso ba ƙarya ba, cewar 'yan mata. Cika cikin nutsuwa ta ci gaba, yanzu kishi, faɗa da hauka jahilci ne da rashin sanin darajar kai. A wajen mai gida ake nuna kishi. Idan ta bashi sadin, ki bashi sukumbiya. Aka kwashe da dariya a wajen. Rafik yana dariya ya ce, wannan yarinya ban taɓa ganin 'yar iska irin ta ba. Wai sukumbiya. Kamal yana ta dariya ya ce, ai dole su yi, 'yan gidan yari ne fa. Kaf ƙawayen maybe waccan matar Spark ɗin ita ce ki na iskancin, ita take musu raɗa. Saboda haka amarya a zauna lafiya da miji, mu dai mun ji daɗi da iyayenmu ba su gaji siyar da tozalin mata da alli ba. Mun gode jama'a, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ta miƙa wa MC waya. Hanan ta kumbura iya kumbura, ta fusata. Muhsin ango yana jin su ba yadda iya da su, ya so dai ya hana su amma sun shammace shi, bai zaci haka za su yi ba. Ya ce maganin Hanan kenan da ta taɓa Naila, ita za ta dinga sa su suna mata rashin mutunci. Bata san Naila ba, da a ce bata kula Naila ba, da lafiya za a yi bikin nan a gama. Naila ta koma ta zauna kusa da Rafik ta ce, baka gaishe ni ba, ina antinka. Rafik ya ce, ni ƙawar nan taki ba don 'yar duniya ba ce da na so ta ma. Cika? Ya ce eh ita, amma danginmu mu ƙare a 'yan gidan yari fi sabilillahi. Naila ta ce gobe za a ɗauko malamarmu mai yin wa'azi a gidan yari ta ɓangaren mata. Matashiya ce irinmu amma akwai ilimin addini da hankali, wallahi ga wa'azi da koya zamantakewar aure. Yanzu ku dan masifa ma malamar mai wa'azi 'yan gidan yari take wa'azi duk malaman duniya. Nela ta ce gwara irin tamu, shekaranta 20 a gidan yari, a can aka haife ta. Yanzu an fitar da ita shekara 2 da suka wuce. Bata fi 22 years ba, wallahi sai baiwar wa'azi. Rafiq ya ce Allah ya kai mu. Ai har da maza ma ji wa'azin su Cika ne suka gayyato mana malama Ikiram. Wallahi in dai kana son Cika zan maka hanyarta. Sai na yi shawara, cewar Rafiq. Kamal ya ce amarya ango yana hararen mu, ki koma wajensa, kishin masifa ne da shi. Nela ta miƙe ta koma wajen Spark. An ci an sha an yi liƙi, su Hanan an yi kyau an ci leshi har da zuwa fili ta riƙe hannayen Muhsin tana rawa duk cikin kishi. Tana ta uban tiƙar rawa har da ƙarin haushi take tiƙar rawar. Tana yi da sauri da sauri kamar mahaukaciya. Duk ta zauce. Muhsin ya ga abin ya yi yawa ya ce, karfa ki sumar da kanki, kiɗa slow music ki dinga uban rawa haka, kowa na kallon ki a mahaukaciya. Hanan ko kula shi ba ta yi ba, kawai ta haɗa zufa tana haki tana tiƙar rawa a firgice har da dukawa. Uban kowa ya gani bana kishi, ta faɗa da ƙarfi kowa yana ji. Sifak ya dinga dariya ya ce kai jama'a don Allah ga kuɗi na ɗauki nauyi a kai waccan asibitin mahaukata. Ras da kwasfa ta haukace bebi. Ni na taɓa ganin kishi haka. Umma ce ta gaji ta je ta fusgo hannun Hanan ta fito da ita ta ce baki da hankali ne? Allah ya isa duk munafukan surukan da suka zuga aka min kishiya. Ai munafunci ne. Surukai su dinga munafunci suna zuga ɗansu yana aure saboda an tsane ka. Wallahi Allah ya isa. Su an bar su sun zage ni sun zagi iyayena. Sai ni yanzu saboda ina rawa za a hana ni. Ta fuske hannunta ta fice daga gurin dina ɗin gaba ɗaya sai gida. Can ta iske da danginta tsirari tana zage-zage, wallahi sai na yi wa amaryar duka za a kawo ta ne, sai na cinna wa gidan wuta idan na tare. Su ma dangin sai wani ba ta haƙuri suke suna ƙara ziga ta a nutse. Bayan an gama dina, Spark ya yi hanyar otal da Nela ta fashe masa da kuka ta ce, ni ce babba a gidanmu mace, komai da ni ake shawara, idan su Umma suka ji ni wallahi ba zan je ba, ka sauke ni. Spark ya ce, ko Abba ba zai ce mun komai ba wallahi dan na ɗauke ki. Ni fa ba abin da zan miki, na yi alkawari sai an kawo ki gidana. Nela ta ce, a je wajen Abban in dai ya yarda zan je. Ta manta Abba dolo ne. Suna zuwa suka same shi a ƙofar gida yana jiran Naila zai mata kaca-kaca. Dama ya ce yau sai ya yi wa Naila kaca-kaca a gidan da faɗa. Ya ce na ji abin da kuka yi wa Hanan a wajen fati. Ke Naila ki kiyaye ni. Ke Naila ki dinga sauƙaƙa wa ranki. Ato magana ta gaskiya. Shikenan faɗan wai ya gama. Spark ya ce Abba ni ma ƙara na kawo akan na ce ta raka ni unguwa wai ba za ta je ba. Abba ya ce ke Naila ki kiyaye fushin Ubangiji. Ki bi mijinki sau da ƙafa, da kika dawo gidanmu me za ki yi mana? Banda ku cika mu da surutu da ƙawaye. Naila ta ce Abba fa hotel ya ce hotel fa tana hawaye. Abba ya ce ‘yar banza, ni da Kubura za ta kai ni otal ɗin ma ai san barka. So nake na samu kuɗi ni ma na ɗauki Kubura mu je picnic. Spark kasa riƙe dariyarsa Naila ta ce Abba Umma fa sai ta sake haihuwa wallahi.
Spark ya sake sheƙewa da dariya ya ce, dole dai a yara a samu DNA na gado ko yaya ne, Nela ita ma doluwar ce. Abba ya ce, ki daina ja da ikon Allah, da ba a haihuwar za a haifo ku ne? Gashi muna ta yawa a arewa sai cinye zaɓe muke na shugaban ƙasa, namu ne suke ta mulki. Abba da suke cin zaɓen ai wuya muke sha, mun fi kowa shan wahala. Abba ya ce, ba abin da ya dame ni da haihuwar Kubra. Allah in ya bamu muna so, wani ma kuka yake da bashi da yaro. Nela ce ta tsorata Abba ta ce, ‘yan Hizba kame suke yi yanzu a otal. Abba ya ce, yo karuwa na ɗauka da za a kama mutum? Jiya na ji wa'azi an ce a dinga fita da mace yawo idan matarka ce, yanzu an ce za a tafi da ke kinki kina ƙaryata malamai kamar mara ilimi. Abba ƙawaye na Sirayya fa, in ban da hirar shanu me suka iya. Nela ya ja gefe yana mata kuskus wai nasiha ya ce, ba ki da hankali, ke ba kya koyi da uwarki, a gaban siriki kike jayayya da ubanki. Wallahi wata rana idan kuka yi faɗa zai miki gori, namiji ba ɗan goyo ba ne. In ja ki ja a gabansa yana kallon ki a mara tarbiyya, ki wuce ki tafi, idan kuma ba za ki je ba wallahi ba za ki kwana a gidana ba, sai dai ki kwana a waje ko ki tafi masallaci. Nela juyawa ta tana fishi ta shige mota. Spark da gulma sai da ya tabbatar Nela sai ta je. Ya ce Abba a haƙura tun da ba ta so da an bar ta. Abba ya ce a'a ku je ku je tafi da ita, ai ba a biye wa mata haka suke da yanga. Ai idan ba ta yi haka ba ai ba ta cika mace ba yaro. Ai macen kenan. Spark ya yi godiya ya ce Abba Allah ya ƙara sutura. Abba ya ce alhamdulillah sutura kam ina da ita ma ta ishe ni haka. Spark ya yi dariya a ransa ya ce wallahi Abba ina ga bokaye ba mutum suka saka wa mamansa a ciki ba, kawai aka haifo shi. Nelan mota ta shiga tana hawaye ta ce ko kaka ba mu gaisa da shi ba. Gani ya bil haƙƙi take masa kukan ya ce ai ke dama ba a abin arziki da ki. Ya ce direba juya ka kai ta gida kar a ce sato ta ne. Fishi ya Nela ta kalle shi kaɗan ya yi shiru ya maida ta gida ko sallama bai mata ba. Ya sa direba ya ja mota suka ƙara gaba. Yana mota sai cewa yake ya ja ƙwafa ya ce yarinyar nan za ta gane kurinta bari a kawo ta. Nela ba ta samu Abba a waje ba, ta yi sauri ta shige ɗakin da suke zaune da Sirayya. Su ma an dawo da su daga wajen dina har sun kwanta. Nela ta shigo tare da cire kayanta, ta canza marasa nauyi, ta sa hijab, ta wuce ɗakin da kaka yake tare da wasu dattijan. Ya ce Nela, ta ce na'am kaka, ya ce shigo maza ki karɓi saƙonki. Shiga ta ya ba ta magunguna ya ce ai duk kin san yadda ake amfani da su. Ta ce eh kaka. Ya ce to zauna mana. Wuri ta samu gefe ta zauna ya fara mata nasiha sosai. Nela tana ji tana to to ko ɗan kuka babu. Ya daɗe yana mata nasiha, dattijan ma da suke ɗaki ɗaya suka taya shi sannan ya ce idan an kai ki wata rana sai ku zo min ziyara ko? Nela ta ce za mu zo kaka. Ya ce to ga su nan dai kaya an nuna miki ko? Nela ta ce eh kaka na gode. Duk da an ce ango ya yi komai sai da aka kawo min kayan kici masu kyau har da TV plasma ƙatuwa da fridge. Ya ce ai sa na siyar muka tafi birni da gwaggo muka siyo miki na 'yan birni. Da a ce ma ango bai yi komai ba ai da ni zan miki kayan ɗakin. Gwaggonki ta baki naki magungunan ko? Nela ta ce yauwa wannan naki ne karki wasa da su. Yadda ta ce ki sha haka. Nela ta ce to ta yi musu sallama ta tafi ɗakin su ta yi kwanciyarta. Washe gari ƙarfe 11 ne ɗaurin aure, wanka duk suka yi kowacce ta ci gayu. Umma shadda ta saka marun, Nela da ƙannenta duka shadda ce pink. Ango kuwa fara ce ƙal ta sha aiki. Abba yau ya sha kyau kamar ba shi ba. Shadda gizina Musin ya ɗinka masa ash. Gidan amarya aka ɗunguma ɗaurin aure. Baban amarya ya yi gayya masu kuɗi ne kawai suke zuwa ƙarfe 11:30 aka ɗaura auren Beauty Nawara da angonta Muhsin Hashim kan sadaki 50,000. Hanan tana jin labari ta ce, ai ba ta yi tsada ba wallahi. 50,000 duk kuɗin ubanta sadakin ‘yarsu 50,000 ai sai a saka mata miliyan 1 miji. Ƙawayen Hanan da danginta suka ce mun je gidan sirikanki wallahi ana ta shan lemuka mu leman an kawo mana kaɗan har ya ƙare wallahi kar ki yadda ki je a ƙaro mana namu ko da bala'i. Hanan gidan ta tafi lokacin an dawo daga ɗaurin auren an sha fix da amarya ango ya zo gida yana ta ɗauka da ‘yan uwa. Abba ya fita sallamar masu zuwa masa Allah ya sanya alkhairi. Hanan ta san babu mai sauraron ta sai Abba wajensa ta je sanye cikin leshi ta ci takalmi da jaka. Ta yi kyau matuƙa. Abba yana ganin ta ya san matsala ce wajen ta yi nufa kar ta kunyata shi a cikin mutane. Tana zuwa ba gaisuwa ba komai Abba lemo na zo a ƙaro mana. Namu kaɗan aka bamu ni da ƙawayena saboda ni ba a ƙaunata sai ta fashe da kuka.
Abba ya ce, kar ki ɓata mana shagali, ke wai ba kya son zaman lafiya ne? Lemo katan nawa aka kai miki saboda Allah? Ai yayi mana kaɗan, ni dama na san an tsane ni ba a ƙaunata. Musin ya daina suna, ya ga wacce ta fi ni kyau. Abba ya ce, ai ke ma ba mummuna ba ce, ki kwantar da hankalinki, Hanan ba zai wulaƙanta ki ba. Kar ki ga amarya ta fi ki kyau, ki tsorata. Duk mun san amaryan nan tana da kyau, amma kar wannan ya dame ki. Abba ya ce, kin san Kubura ba za ta ƙara miki ba domin an ba ku da yawa. Saboda ƙorafin ki ba, abinci da lemo da ruwa da kaina na ebar miki, na sa aka kai miki. Jama'ar taki nawa ce? Ko kasuwar sun ga kika tara ne? Hanan ta ce, ba komai to, amma wallahi sai an ƙara mun ko na shiga ciki a yi wacce za a yi da ni. Kawai saboda an rena ni sai a dinga nuna min ƙiri-ƙiri ba a ƙaunata. Abba ya ce, ko kin je Kubura ba za ta ƙara miki ba. Cikin gudunmuwarsa ya ce, lemon duk katan ɗaya nawa ne? Ta ce 1,000 da wani abu. Manya kuma ya kusa 2,000. 5,000 ya zaro ya miƙa mata ya ce, gashi ki je ki siya. Kuɗin ta karɓe ta juya ta tafi, hakan ma ƙorafi take yayi kaɗan. Tana zuwa suka hau shewa da ƙawaye ta ce, ai wallahi sai da aka bani kuɗi na cas, ai ba su gaji da ganin tashin hankali ba, wallahi ba za su huta ba in dai ni ce har sai an gaji an saki amarya. Ganin Hanan da haka za ta kori amarya. Spark kuwa ba zuciya akan Naila duk da ya ji haushin ta jiya, amma Allah Allah yake ya zo ya ganta. Gidan suka shiga tare da Sirafik suka gaida iyaye tare da yi musu Allah ya sanya alkhairi. Naila sai Fik suke da Muhsin my love, yau an zama ango, yau za a kawo maka amarya fa. Muhsin yana dariya ya ce, yau zan karɓi sabon kaya. Ta dafa kafaɗarsa suna ta surutu. Spark ya kalle ta ce, da ni ne ai da tuni ta fara ƙorafi. Muhsin ya ce, ke ma nan da 3 days ai za a kai ki. Naila ta ce, eh mana mun yi anko. Tana ganin Spark ta ce, takawar ka lafiya na Naila. An yi fushin, an yi fushin zuciya amma zuciyar ta kasa haƙura da ni. Ya za ka yi da Jamilu? Dariya ya ba shiri. Da ya shigo ya ce ba zai kula ta ba sai ya nuna mata fushi yake da ita, amma gashi ta sa shi dariya a banza. Rafik yana ta kallo, dama abin da ya kawo shi kenan. Su DJ suna ganin Rafik sun zaci irin Spark ne, shi ma Spark ɗin ba su san saboda Naila ya saurare su ba. Ƙanin mijin Tantiriya, ga ƙanin mijin Tantiriya. Rafik ya wani ɓata rai wai kar wata mata so shi. Ya tsani mace ta ce tana son sa shi. Spark ya ce, kai ƙawayenmu ne na ƙauye, wallahi karkare na mana ƙawaye, zan karɓe jarin da na baka. Rafik dariya ya kaɗan ya ce, ai kai yanzu yaya sai an maka uzuri. Gaishe da su suka yi, Rafik ya kalli Rayya da ke ta kallon su ta ce, wannan shi ya na ga yana haka ne. Ta nuna Rafik, Spark murmushi ya to na ga yana ta wani yanga kamar mace. Rafik ya ɗaura fuska tam. Spark shi Naila ta ɗauke masa hankali, ta zo tana masa raɗa, kayi kyau, ko jin abin da Rayya ke cewa Rafik bai yi ba. Rafik kuwa Naila ya tambaya yaushe za a yi walimar ne taku. Naila ta ce ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5 sai a wuce kai amarya. Kamal ya ce, na taɓa jin walima mata da maza a haɗe. Rafik ya ce, haka ta fi daɗi. Bayan sun tafi zuwa ƙarfe 3, Rafik har da canja jallabiya da carbi a hannu na tafiya walima. Spark ya dinga dariya ya ce, ai kai ka fi angon ma, idan iskancin nan kake sha'awa kai mana kai ma. Wannan masifar son matan haka kuma ka ce kai kar wacce ta soka? Rafik ya ce, ai ni yaya na fi so na kalle su daga nesa sun fi burge ni. Ƙarfe 3 mutane suka cika a inda aka kama za a yi walima. Musam maye sai da ya zo, Rafik ya gan shi ya ce, Misam kana burge ni, kai kawai mata ka ji daɗinka, ba ka da control ba komai, zan ci uwarka wallahi, sa'an ka ne ni, kai ma idan kana so ka fara mana, sai son mata da baki a ido. Malama ce ta shigo, ba ta fi Naila ba, ‘yar kyakkyawa da ita mai ɗan haske, amma ba can ba, ta sha hijab har ƙasa. Idan tattar a kan kowa, baki ya taɓe ya ce, wannan ce za ta min wa'azi na ji, Allah ba zan ɓata wa kaina tan ba. Ya miƙe ya fice, da ke a ciki ɓangaren mata daban na maza daban. Matan su Naila duk an sha a baya, maza yawanci da jallabiya. Amarya da ango ana zaune a high table, an yi shigar Larabawa da amarya da ango. Malama speaker ta ɗauka suka haɗa ido da Misam, ya kashe mata ido ɗaya, ta yi sauri ta ɗauke kanta, dama shi da Rafik duk suna gaba. Kuskure malama ta sake yi na kallon Misam, ya ɗaga mata gira tare da kashe mata ido. Ya raɗa wa Rafik, na samu ɗaya yanzu malama. Rafik ya ce cikin raɗa, ga cikar gayu nan ta shigo. Misam ya basar, sai bayan ɗan sakan ya kalle ta. Cika ta kalle shi suka haɗa ido, gwalo ta masa ta zaro harshe. Dariya ya sake kallonta, ta turo ƙirji gaba ta yi girgiza kaɗan. Dariya ya a ɓoye ce ta sake yi wa. Kanta ta ɗauke ya ce, ina amaryar yaya Spark ne? Rafik ya ce, ga ta can mana, ai waccan ta fi ƙarfin kanka, sai dai Spark na sallama mata. Ga ta can a gaba inda cika take.
A nan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Babba ta wallafa. Sai mun haɗa wani jikon.